Ayoyin Attaura ko kuma ta wata takarda da Annabi Musa ya baku a hannunku, ku kawo a gani. Daidai da qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. To da ka qul ka ce da su attakhastum inda Allah ahadan. Malai ce huzifa minhu hamzatul wasli, an shafa hamzatul wasli. Asalin attakhastum a attakhastum ne, ma'ana akwai alhamza guda biyu, ɗaya ta tambaya hamzatul istifhami kenan, ɗaya kuma ta hamzatul wasli. Da ka asali a attakhastum inda Allah ahadan, shin kun riki alƙawari ne da ku da Allah? To shine malai ya ce huzifa minhu hamzatul wasli istighna'an bi hamzatul istifhami, an shafa hamzatul wasli saboda a wadatu da hamzatul istifhami ta attakhastum inda Allah ahadan a madadin a attakhastum. Da kamala ya ce ahadan ai mithaqan minhu bidhalika, shin akwai wani alƙawari da kuka yi da Allah akan haka? Falan yukhlifa Allahu ahada, in ku kun yi alƙawari da Allah to mun san Allah baya cika saba alƙawari. Ai la yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, Ubangiji ya ce bari dai kawai suna faɗar abin da ba su sani ba ne suna jingina wa Allah. Babu inda Allah ya ce da wani mutum in ka shiga wuta kwana kaza za ka yi. Abin da kawai Allah yake cewa wanda ya laifi kaza zai shiga wuta, wanda ya laifi kaza zai shiga wuta. Sai dai dole ne mu sani akwai wanda in sun shiga wuta za su fita, amma ba a faɗi kwanakin da za su yi ba. Akwai wanda kuma in sun shiga wuta ba za su fita ba. To wanda aka ce zai fita amma ba a faɗi kwanaki ba, laifi ne kai kuma ka zo ka ayyana kwanaki tunda ba ayyana ba. Domin tabbas Ubangiji subhanahu wataala a wasu ayoyin na Qur'ani ya ce ƴan wuta za su zauna ne zuwa wani lokaci, ma'ana wasu daga cikin su ba duka ba. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce inna litsagina menene? Inna jahannama kanat mirsada litsagina ma'aba, sai ce labithina fiha ahqaba. Inna jahannama, lalle wutar jahannama, kanat mirsadan, ta kasance madakata, matattara, liɗagina ga masu ɗagawa, ma'aban makoma a gare su. Sai ce labithina fiha, za su zauna a cikinta a haƙaban, wa'yansu shekaru irin na lahira, wa'yansu kwanaki irin na lahira. Kalmar ahqab jam'i ne na hiqba. Hiqba shine yankin lokaci na lahira. A duniya akan ce waqt, lokaci, jam'insa awqat, amma a lahira hiqba jam'insa shine ahqab. Da haka ƴan wuta cikinsu akwai wanda za su zauna na wasu lokuta ba dawwama ba, amma akwai ƴan khalidina fiha. Wa amma alladhina shaqu fa fin nari, haka ne ko? Khalidina fiha, sai ce ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Shaqiyai tantagariyar ƴan wuta marasa arzikin lahira, fa fin nari suna cikin wuta, khalidina fiha za su dawama a cikinta, ma damati samawati wal ardu, matakar sama da ƙasa suna nan. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, fa'alul lima yurid, mai yin abin da ya ga dama ne subhanahu wata'ala. To da haka dan wuta akwai masu dawwama, akwai kuma waɗanda za su yi fursuna na wani lokaci su fita. To waɗanda za su yi fursuna na wani lokaci su fita ba a ayyana kwanakin da za su yi ba. Da haka ku gane su Yahudawa riga malam masallaci suka yi, suka ayyana lokacin da za a yi auta, kuma suna haka ne don su rarrashi zukatansu wajen saba wa Allah. Domin sau da dama shaidan yana nuna maka, to ba wuta bace ba, kuma ai wutar nan ba ni kaɗai bace ba. To kaga wannan sakarci ne. In ban da wawa ko ba kai kaɗai ba ne, ka so a ce da kai a ciki. Abin da na ga Dr. Bashir Ali, Allah ya ƙara masa lafiya, yana faɗa, ana ba da labarin wai wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Ake tambayarsa, yanzu duk wannan kuɗin da Allah ya baka kaza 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 kaza, ba za ka yi imani ba, baka tsoron ka mutu ka shiga wuta? Yace ai ban da matsala dan na shiga wutar jahannama, ai ba ni kaɗai ba ne, akwai mutane da yawa. Kaga wannan wani irin sakarci ne, ina tunanin ka yake? Wannan ba daidai ba ne ba. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce da suka ce illa ayyaman ma'duda, wuta ba za ta taba su ba sai yan kwanaki kididdigaggu. Qul attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ƙarya kuke kawai, kuna faɗar abin da ba ku sani ba ne kuna jinginawa Allah. Ba inda Allah ya ƙayyade muku kwanakin da za ku yi a wuta, shi dai ya ce za ku shiga Wanda ya shiga da laifi kaza zai dawama, wanda ya shiga da laifi irin kaza wanda bai kai wancan ba shi ba zai dawama ba, wasu kwanaki zai yi. To amma ba a san nawa ba ne. An gane ko? To kalmar illa ayyaman ma'aduda, na farko dai tukuna kalmar ma'aduda a Ƙur'ani akwai inda take zuwa da jam'i, akwai inda take zuwa da me? Da ifradi. An gane ko? Ayyaman ma'adudat. An gane ko? Kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyaman ma'adudat faman farada fihinna alhajj, ko ina jin ko haka ko wani abu makamancin haka. Tana zuwa da mufradi, tana zuwa da jam'i. In ban manta ba, wannan shine wajen da ta zo da mufradi ƙwaya ɗaya a Qur'ani. Duk sauran ma'adudat dat jam'i take zuwa da shi, amma wannan ma'aduda mufradi ne. Sannan malamai suka ce wannan ayar tana zamowa hujja ga Imamu Abu Hanifa da mazhabinsa kan cewa kalmar ma'aduda ba a faɗarta sai ga adadin da ya fara daga uku ya ƙare da 10. Domin adadi iri uku ne a Larabci. Akwai adadin da ya fara da ɗaya ya ƙare zuwa uku, tsakanin ɗaya da uku, ɗaya da biyu kenan. To a Larabci akwai yadda ake faɗarsa. Akwai adadin da yake farawa daga uku ya ƙare da tara, a Larabci akwai yadda ake faɗarsa. Akwai adadin da yake farawa daga 10 zuwa sama, shi ma akwai yadda ake faɗarsa. Shine abin da ake kira da al'adadu wal ma'adudu, lambar da abin ƙidanyawa da lambar. An gane ko? Da haka Imamu Abu Hanifa ya ce a ƙa'idar Larabci in dai ka ce ayyam to sai ka ce ma'aduda, to wannan adadin daga uku ne zuwa tara. Sai kafa hujja da wannan ayar, domin kwanakin da Yahudawa suka ce lanta masanan naru illa ayyaman ma'aduda suna nufin kwana 7, kamar yadda muka karanta a nasi. To amma malamai suka ce a'a, lafazin ma'adudat ko ma'aduda yana iya tashi daga adadin uku ya haura uku ya tafi zuwa sama. An gane ko? Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce sakkaraha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. To a nan kaga thamaniyata kwana 8 ne, kaga daga ukun kenan zuwa 10. To amma a wani wajen sai Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat, ku ambaci Allah cikin kwanaki ƙididdigaggu. Ayyamin ma'adudat a nan su ne 11 da 12 da 13 na Zulhajji. Wasu malaman ba suka ce dukkan watan Zulhajji baki ɗayansa. Da haka kalmar ma'adudat ko ayyaman ma'adudat zai iya yiwa uku ne zuwa 10, zai iya yiwa kuma sama da haka ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul attakhattum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Mu cika aya ɗaya. Bala.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ya ce bala, tabbas. Kalmar bala bi ma'ana tabbas. Waɗansu malaman suka ce asalin bala daga bal ne, sai aka ƙara wa bal ɗin nan ya'un don waƙafi a kanta ya yi daɗi. Domin idan za ka yi waƙafi a kan bal, daɗinsa bai kai ba inda za ka yi a kan bala. To da haka suka ce abin da ya sa aka ƙara wa lamun ɗin ya'un domin a samu jin daɗi ne na yin waƙafi. Da haka dai kalmar bala da kalmar bal ma'anarsa shine tabbas. Ai abin nufi tabbas tamassukum wa takhluduna fiha, wuta za ta kama ku kuma za ku dawwama a cikinta. Maganar cewa ayyaman ma'aduda za ku zauna a ciki wannan bai taso ba. Ba ma ku kaɗai ba, bari ku ji man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata babban laifi. Kalmar sayyi'a a nan malamai suka ce babban laifi ake nufi, shine shirka. Kamar yadda Imam al-Qurtubi ya rawaito ya ce qala ibn Jurayj qultu li Ata man kasaba sayyi'atan qala ash-shirku wa tala wa man jaa bis-sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nar. Ibn Jurayj ya ce na tambayi Ata dan Abi Rabah da Allah ya ce man kasaba sayyi'atan, me yake nufi da sayyi'atan? Qala sai Ata dan Abi Rabah ya ce Ashirku, shirka ake nufi. Sai ya karanto wannan aya. Ubangiji ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nari. Duk wanda ya zo da shirka sai mun kifa fuskar sa a cikin wuta. To abin da yasa aka fayyace kalmar sayyi'a a nan da ma'anar shirka, wanda shirka ita ce mafi girman laifi, saboda kalmar sayyi'a tana zuwa da ma'anar ƙaramin laifi wanda bai kai shirka ba. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan zunubai za mu kankare muku ƙananan, sai kira su da suna sayyi'a. Domin sayyi'a tana zuwa da ma'anar ƙaramin zunubi, kuma tana zuwa da ma'anar babban zunubi. To a nan da ma'anar babban zunubi ta zo, babban ma mafi girma shine shirka. Ubangiji ya ce man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata shirka, wa ahadat bihi khati'atuhu, kuma ƙananan zunubansa suka kewaye shi. Bayan shirka ga ƙarya, wanda ƙarya bata kai shirka ba. Bayan shirka ga gulma, gulma ma bata kai shirka ba. Bayan shirka ga kaza ga kaza na laifuffukan da ba su kai ta ba. Ma'ana ya zo da babban kuma ya zo da ƙananan da ba su kai babban ba. To wannan yana daga cikin wanda shi ma zai shiga wuta kuma zai dawama a cikinta, babu magana fita. Kalmar khati'atuhu, mala ya ce bil ifradi wal jam'i. Imamu Nafi'u cikin qurra'us sab'a shi kadai ya karanta da ifradi, wa ahadat bihi khati'atuhu. A Imamu Nafi shi ya karanta da jam'i, duk sauran sun karanta da ifradi. Qira'ar Nafi'u, riwayar Warshu, man kasaba sayyi'atan wa ahadat bihi khati'atuhu, yayi jam'i. To amma duk sauran qurra'u suna karanta da ifradi, khati'atuhu. Daka duk wanda ya aikata shirka kuma ƙananan zunubansa suka zo suka kewaye shi, ai istaulat alaihi, suka yi galaba a kansa, wa ahadaqat bihi, suka dabaibaye shi, min kulli janibin, ta kowane sashi, bi an mata mushrikan, ta yadda ya kai ya mutu yana shirka, fa ulaika, to irin waɗannan da ku Yahudawa da ire-irenku, ashabun nari, ku ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, waɗanda za su dawwama a cikinta. An gane ko? Bala ya ce ru'ya fihi ma'ana man, a nan an lura da ma'anan man ba lafazinta ba. Man kasaba sayyi'atan, domin man tana iya zuwa da ma'anar mutum ɗaya, tana iya zuwa da ma'anar mutane da yawa. Lafazinta mufradi ne, amma ma'anarta tana iya zuwa mai jam'i. To shi yasa da Allah ya ce fa ulaika ashabun nari, kaga nan ma'ana aka lura da shi. Da farko an lura da lafazi, a ƙarshe kuma an lura da ma'ana. Domin a farko an ce man kasaba, kaga kasaba fi'ili ne na mufradi, ai kasaba huwa kenan. Inda jam'i ake so tun a farko sai a ce man kasabu, amma sai aka ce man kasaba, amma a ƙarshe kuma sai aka ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, sai aka kawo jam'i. Da haka a ƙarshe an lura da ma'anar man, a farko kuma an lura da lafazin man. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.